Shekaru sama da 40 da ƙungiyar addinin Islama ta IN ke gudanar da ayyukan sulhunta ma'aurata a nan Jamhuriyar Nijar da izinin hukuma, inda sautari akan samun nasarar kashe wutar rikici a tsakanin mata da mazajensu, yayin da wani zubin abin ke citura. Wannan yasa a kowace shekara ƙungiyar ke fitar da rahoto da nufin jan hankalin al'umma don ganin wataƙila a canza halaye. Sai dai da alama har yanzu an kasa koyon darussa daga abubuwan da ke wakana, kamar yadda za a iya fahimta daga alkalman mace-macen aure a rahoton ƙungiyar na shekarar 2021. Ustaz Moha Halil Ɗanyaro mamba ne a kwamitin gudanarwar ƙungiyar Association Islamique du Niger.
Duk shekarun da suka wuce baya mukan samu 900, 800, wani wuri har 700, saboda ana yi ana ragewa. Amma daga ranar 1 na Janairu na shekarar nan da ta wuce zuwa 31 a watan Disamba nan da ya kare shi, ya yi yawa. Duka wannan a wajenmu ne kadai, Association Islamic, ƙungiyar addinin Musulunci, banda wanda ke mutuwa a wurin 'yan sanda, wanda ke mutuwa a kotu, wanda dai wurare dama, ko kuma su a gidajensu. Wannan a wurinmu ne kadai. Kenan da za a samu a raskuna a gama da waɗanda suke faruwa a wurare, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rashin mutunta man ka'idodin haɗa aure da na tsarin zamantakewar ma'aurata na daga cikin abubuwan da suka haddasa wannan matsala.
Abin da ke kawo mutuwa aure wanda mu muka gane wajen mu wai mahi yawa, na farko dai su samari da suke zuwa mu ya ta wurin samartaka ko je zawarci, yakan zamanto makareci game da wannan da yake so. Kuma ita wadda ake so budurwa ce ko bazawara ce, ita kuma yake kasancewa ta je da wani guri, ba gurin zama aure ba, tana da wani guri na daban. To duk wanda ya zo saboda wani abu bai samu abin nan ba, to zama ya yi wuya. Na da ko da suka zo mai yawa na gaban mu aure ne suke so, mace ce namiji, soyayya ce, wannan sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko akwai ko babu akan zama. Mutane suna wasa da aure, rashin sanin muhimmanci tabbaci ya kawo haka.
Shin su wane ne suka fi tambayar a kashe auren tsakanin maza da mata?
Wanda suka fi kawo kara wajen mu mata ne, saboda mace ita ta fi cutuwa, ita take gidanka, kana ci da ta, kana sha da ta, ka mata tufa, ba ta lahiya, kai mata magani, duka irin alƙawulin da aka ɗaukan maka wajen ɗaura aure, idan wakilanka suka zo za a gaya musu to da ci da sha, sai zamanto an samu gashi a nan wurin, ko kuma bugu ko zagi ko wulakanci da rashin girmamawa, duka mafi yawa wannan yake fitowa wajen mu daga maza. Su kuma wajen su mata su ma suna da nasu laifi.
Sakacin iyaye akan batun tarbiyya na daga cikin dalilan da suka haɗu da kwaɗayin abin duniya wajen ragewa aure tsawon rai, in ji wani magidanci Ibrahim Kantama mai lakanin Bayayi, mazaunin birnin Yamai.
Yarinya tana son mutum so tsakani da Allah. Duk da aka yi kuskure wani ya ganta mai hali wanda ya ɗara ka hali, ya zo ya ba uwanta kuɗi, ya gaida su, da ya zo bakin ƙofar gida da mota ya gaida su, ya ba su dukiya. To ina mai tabbatar maka da cewa wannan yaron shi mai kuɗin nan shi za aura. To kaga ko ita da bata so, ya za a yi a zamana lafiya? Ba zai yi ba. Dama auren ba tubalin kirki ba ne, tubali ne na toka. Dole an sa watsa mishi ruwa narki.
Wayar telefon da ke ɗaya daga cikin abubuwan da zamani ya shigo da su a cikin al'ummar mu ta yau na daga cikin dalilan da aka gano a matsayin masabbabin tsinkewar igiyar aure a halin yanzu. Har ila yau ga Ustaz Moha Halil.
In aka ce maka aure 20 sun rabu, za ka da 18, 17, duka waya ne ta kawo haka. Da haka mu a matsayin mu na almajirai na addinin Musulunci, kullum gargaɗin da muke yi ma maza su yi nisa da wayoyin matansu, su kuma mata su yi nisa da wayoyin mazansu, a zamana lahiya. Bincike baya da kyau. In ta salo an asha, Allah yake cewa in kuna binciken wasu abubuwa zai zo ya same ku bacin rai. To duk namijin da zai zama yana binciken wayan matar shi ko tana binciken na namijinta, ka tabbata ka ba su ɗan lokaci kaɗan, za ga an samu matsala ba ta kaɗan ba.
A ji a ƙishi, a gani a ƙi gani, wata turba ce da mutan dauri ke ɗora kansu a kanta wajen girka gida a can baya. Sai dai a yau wannan abin ya kau, mafari kenan aka shiga wannan hali, in ji Asumana na Alhaji Ibrahim, shi ma wani magidanci da ke birnin Yamai.
Arme dama hankuri na aka yi, amma waɗansu kuma sun kan haƙuri suna cin more abinsu. Insha Allah dama ko halshe da haƙuri ana tare, ana saba ma juna, amma kuma ana tare ko da yaushe. Ko wannan ma kamata shi zan wa'azi gare mu.
Dalilan mutuwar wani suna da ɗimbin yawa, wata maganar sai dai a yi ta a ƙunshe. Ga abin da wata matar da aurenta ya mutu bayan ta gaji ta halin mai gidanta ta bayyana min, ko da yake ta buƙaci in ɓoye sunanta.
Armina ni da shi dai za a iya cewa shekara 6 muka yi aure. Amma duka cikin waɗannan shekaru 6 arman wata 4 na yi. Na ce arman wata 4, kamar wata 4 dai ni da shi haka muka zamna. Kamar in yayi bulaguro Yakan yi shekara 1 haka ko shekara 2 sannan ya zo ganin gida. Kuma sai ya bar ni tare da dangin shi, kamar cikin gidansu nake rayuwa tare da ma'aifansa. Da farko na so sosai a ce kamar ya bar aikin shi na can ya komo nan ya nemi wani aikin yi, haka ɗin kuma bai yi ba. To la'akari da cewa matsaloli dai ba za su ƙare ba. Ga matsalar rashin ciyarwa yadda ya kamata, kuma ga matsalar ma'aifin shi, kuma ga matsalar ita kankanta ma'aifiyar da ta aike shi, da dai sauran matsaloli tun da aka ce kana tare da dangin miji kuma cikin gida guda, ga ƙanne da sauransu, sai a hankali. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da ya sa ni arman nawa ya rabu.
A ƙa'ida dukkan yaran da shekarunsu suka gaza da 7 kan zama a hannun mahaifiyarsu idan auren iyayensu ya rabu, yayin da kuma ya zama dole mahaifinsu ya ɗauki ɗawainiyarsu. Amma kuma akasari ba a mutunta wannan tsari, misalin halin da wannan mata ke ciki a yanzu haka.
Yara kuma ni nike riƙe da su, saboda tun bayan rabuwan ma zuwa yanzu bai taɓa ba kirana ina tambaya da yara ko su guda. Ni kuma ta ɓangare na ban taɓa tuntuɓar shi ma da sunan yaran ko su guda. Bai san suna lahiya ba, bai san sun ci ba, bai san ba su ci ba ba, balle kuma a ci wani zancen tuha da dai sauransu.
Da take bayyana matsayinta dangane da wannan al'amari, Hajiya Halima Sarmai ta ƙungiyar kare hakkin mata da yara ƙanana SOS 5 ta nuna damuwa a game da girman matsala yau a Nijar.
Manya, latizawa, malamai, masu garuruwa, masu ƙasa, a tashi a diba wannan lamari a gani wai menene yake ci mutuwa a ƙwarya dangance da zaman aure na 'ya'yanmu. Kun ga yara ba su iya ba girki, ba su da kalaman da za a yi miji, babu ladabi, babu biyayya. Ita wannan salula ita aka sa gaba. Miji in ya zo ya sallama ana harka salula, ba amma daga kai a san wane ne ya shigo. Eh, sai an bincika salula, sai labarin salula ya kare sannan za a samu lokacin miji. Kuma yaranmu na yanzu tun mazan su tun matan su ba su da haƙuri. Shi kuma aka ce a zo a zamna yau a ji daɗi, gobe a sha maɗaci. To idan ba a gane ba da haka, zaman aure zai zama babban matsala.
Auren dole da aurar da yara ƙanana su ma wasu matsaloli ne na daban da ke hana aure karko a wannan zamani da matasa suka fi ra'ayin a ba su damar zaɓen aboki ko abokiyar zama da sunan aure. Kuma a lokacin da tunanin auren ya fara zuwa musu a kai, a maimakon a tursasa kamar yadda aka saba gani a ƙasashe masu tasowa irin su Nijar, inda har yanzu ake ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da uwaye illolin da ke tattare da wannan ɗabi'a.